Alamun balagan ya mata. Alamun balagan 'ya'ya mata, abinda muka fi sani shine haila. Wata bata ɗauki a mama a wani abu ba. Mun gane wannan? Wata bata taɓa ɗaukan mama a wani abu ba. Abinda ta sani shine idan yarinya ta fara haila shine yarinya. Kuma yanzu bari, abinda nake so ku sani shine akwai abubuwan da yake faruwa ba wanda da yawa ya ba ku sani cewa yara na balaga a shekara 8 ba. Shekara 8 ta fara haila, shekara 8. Ba ku taba gani a ƙauyen nan ba? Eh, a nan ƙauye ba ku taba gani ba ko? Ba ku taba samu ba ko? To wallahi, anyway, saboda nan ƙauye ko akwai abin da ake abinci a cikin abin da yake sa a fara hailar da wuri. Kun gane? Kamar yara yanzu, kamar yaran Turawa da yaran Laraba sun fi da an kuma a Najeriya irin yaran GRA nan, irin yaran Abuja nan masu cin nama da wuri akai akai, masu cin daɗi a kai da wuri wuri ba. To shi wannan ya fi nunawa. Mun gane wannan? Eh, ya fi nunawa da wuri. Muna ganewa? Shi wannan ya fi nunawa da wuri. So abin da ake yi shine idan aka samu yarinya, daga shekara nawa ya kamata a fara koya mata wankan tsarki? A bani ansa. Daga shekara nawa ya kamata a fara koya wa yara wankan tsarki? Na shekara 9. In ta fara miki haila shekara 9 fa, ya zaki? Kuma kin zo kin mutu. Gayam, eh, shekara 9 in ta zo, kin zo kin mutu a lokacin, kuma kin zo kin riga kin mutu. Sannan aka zo kuma aka samu matsala, wataƙila ya dukwanta da za a zo a aura mata bata kula da kanta ba ma, balle ta kula da yarki. Ya zaki? Kin ga wankan tsarki shekara 6 zuwa 7 ya kamata ya sun yi wankan tsarki. Kullum abin da nake faɗa shine ba, abin da zaki faɗa shine ki gaya ma yaranki cewa wankan juma'a ko wankan juma'a ko wankan shiga musulunci. Mun gane wannan? Koya musu, ki koya musu. Kuma yanda zaki koya, practical zaki koya. Practical, ina ce practical na ido da ido. A ɗebo ruwa ki sa mata pint. Bayan kun zo kun koya, an zo an yi wanda aka yi, sai a zo a bata ruwa, sai a yi kaza, ɗiba, sai ta ɗiba. Yau ta yi, wani sati ma sai ta yi, wani sati ma sai ta yi, kafin ki ankara ta iya. Ran da ai ta fara haila, kawai niyya kawai za ta iya. Baki huta ba? Baki huta ba? Kowace mata ki je ki koya ma 'ya'yanki yau, ki je ki gani, wallahi kin huta. To matsalar shine, kafin mu fara shi wannan wanka da ake faɗa, ya ake wankan tsarki? Ya ake wankan tsarki shine matsalar. Iyaye ma da yawa su ma ba su iya wankan tsarki ba, balle su koya wa 'ya'yan wankan tsarki. Ko wanka kamila, wanka kamila. Da farko dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana yanka farce. Yaushe? Juma'a juma'a. Sati ɗaya dai zaki yanka farcen ki. Saboda me? Farce wurin zaman aljanu ne, wurin zaman datti ne. Idan kina yanka farcen ki, kin ga zaki ci abinci, kwayan cuta ba za su koma miki ciki ba. Idan kina yanke farcen ki, ba za ki tsarki da kwayan cuta su koma al'aura ba. Haka ne? Idan kina yanka farcen ki, ba za ki zo ki ɗauka kuma ki sa ma 'ya'yanki cuta ba. Wurin zaman cuta ne, a je a kama yara a yi waye waye. Mun gane wannan? So yanke farce yana da kyau. Idan muka lura a makaranta da an kai yara, sai an nuna farcen ma, an nuna tukuna a gane kin yanka ko baki yanka ba. Haka ne? To farce zaki yanka. Na biyu, abin da ya kamata ki sani shine za a samo ruwa. Ruwa, mun san ana samun ruwa mai tsarki mai tsarkakewa, shine ruwan da launinsa bai jirkita ba, ɗanɗanansa bai canza ba, kalansa da kalo da ɗanɗano ko da wurin ruwan ko. Now wannan ruwa mai features da muke faɗa guda uku nan, wannan ruwan, idan rijiyan wurin ne, an tona rijiya wannan ƙauyen, rijiyan wurin, ruwan wurin yana da kanwa ko yana da gishiri, ko akwai rafi a wurin yana da kanwa yana da gishiri, ko kalan shi ba fari ba ne, yana da kalan taɓa-taɓo, shi wannan mai tsarki ne. Mun gane bambancin? Shi wannan mai tsarki ne, saɓanin wanda ya zo gida dotti ya shiga ciki ya taɓa shi. Mun gane wannan? Now idan aka zo aka samo wannan ruwan, aka zo aka ajiye wannan ruwan, zaki ba kin shiga bayan gida ba? Kin shiga bayan gida, kin yi addu'an bayan gida, kin shiga, kin yanka farcen ki, kin samo ruwa mai kyau ko wanda babu nono, babu mai, babu waye, kin shiga bayan gida.
Idan kika je kika kai shi bayan gida, zaki bayan gari, zaki bawali, zaki bayan gari. Misali, idan kika yi, sai kin tsaftace wannan tas, kin tsaftace bawali. Bawali, idan mace ta yi fitsari, ana amfani da wayannan yatsun guda biyu a zuba ruwa. Muna ganewa? Za ta yi numfashi, ta numfasa sama, ta yi ƙasa. Maran mata ya bambanta, maran mata ya bambanta. Idan kika, shi yasa ba a son fitsari yana matsanki kina gudu. Mun gane wannan? Kina zuwa, wata za ta je saboda ta ɗebo da gudu, haka za ta shiga bayan gidan ca da gudu, babu addu'a, babu komai, ta je ta tarar da abin da ta tarar a wurin. Idan kin je cikin bayan gida, za ki je ki addu'an bayan gida, za ki shiga bayan gida, ki samu ki tsugunna. Bayan fitsarin ya gama, sai ki numfashi sama, sai ki kasa, sai ki in kika numfasa sama, kina tsugunnan da kika numfasa sama, kika numfasa kasa, zai danna mara, za ki ga sauran fitsarin za ki ci. Wani lokaci sai ki ji wani fitsari daga nesa can, daga nan yana sakowa hankali, sai ki ga shi ya zubo dan kaɗan. Idan kika tashi da wannan fitsarin ya zuba jikinki, baki da alwala, saboda fitsari ya riga baki tsarki bai. Ana tsarki ne da ruwa a buta a hannun dama, hannun hagunki kina sawa wannan yatsa biyu, sai kin wanke, saboda al'auran mata ya bambanta. Ki wanke, ki cire wayannan majinan. Idan kina da infection suna mai dunkule dunkule mai wari, ki cire shi, ki gyara wurin. Muna ganewa? Idan kika gyara, za ki nemi ƙasa ko toka ko sabulu ko omo ko hand wash, ki wanke hannunki da kyau. Ruwanki na gefe. Idan kika je, za ki je ki bismillah. Ana bismillah, ba ko da ba ki fita ba, bakin ki da yayi motsi tun da bayan gida ne. Ko ki bakin ki fita, ba a wanka, wankan tsarki babu ambatan Allah. Sai ki ɗeba, ki wanke hannayenki so uku. Idan kika ɗeba, ba za ki sa hannu a ciki ba. Idan abin a buɗe ne, ki nemo cup ki sa a ciki. Idan kika samo cup kika sa a ciki, sai ki ɗan ɗiba, ki wanke hannayenki so uku, ki murmuza, ki wanke so uku. Idan kika wanke so uku, muna ganewa, sai ki ɗebi ruwan, ki yi tsarki daga cikin cibiyanki zuwa gwiwanki zuwa baki, yi tsarki da kyau. Ko idan kika yi, tunda hannun hagu ya taɓa al'aura, sai ki sake ɗan wankewa. Idan kika sake wankewa, sai ki zo ki yi alwala. Hadisai ya zo da ɗaya da biyu da uku ma za ki iya yi. Mun gane? Sai ki zo ki yi alwalanki, ki wanke hannaye, ki yi kurkura baki, ki yi hanci, ki wanke fuska, ki wanke hannaye daga nan. Ku sani cewa idan kin wanke hannunki, bayan kin wanke hannunki zuwa nan gwiwan hannu, idan kika zo alwala, wasu kawai sai su wanke daga nan zuwa nan. To baki yi alwala ba. Nan ɗin fa, eh, nan ɗin fa kin yi sunna, baki farkin bar farilla kenan. Sai ki wanke daga nan, ki wanke, ki tsatsefe yatsun hannunki, ki tsatsefe sosai, ki yi shafan kai, ki da shi, ki yi kunnuwa. Idan kina so zaki wanke kafa, ko idan ba ki so zaki jinkirta kafa tukunna. Idan kika zo, malamai suka ce kan ya mace, kyan ya mace, wata ya mace tana da matsala a kanta, idan aka kwarara mata ruwa za ta yi ciwon da ba za ta warke ba. Sai ta sa hannunta a cikin ruwa, ta kai kanta, ta dan daddafa, ta dan daddafa, ta dan daddafa. Idan ta dan daddafa a kanta, sai ta ɗebi ruwa kuma sai ta kwarara, ta wanke kanta, ruwa ya shiga sosai har wuyanta. So nawa? So uku. Sai ta zo ta wanke gefen damanta, ko ta dan wuce gwiwa kaɗan, ta wanke gefen damanta so uku, ta zo ta wanke gefen hagunta so uku. Sai ta zo kuma ta wanke kafa. In bayan gidanku na ƙasa ne ko ana fitsari a wurin, sai ki matsa. Ba inda kika yi wankan ba za ki tsaya, saboda wurin akwai najasa. Sai ki matsa inda yake da tsafta, sai kuma ki wanke kafafuwanki. Sai ki ƙara ɗiban ruwa, sai ki wanke, zuba jikinki duka, saboda watakila hannunki bai kai baya ba. Sai ki kwarara a bayanki gaba ɗaya, sai ki kwarara. Eh, wannan alwala da kika, matukar baki hutu ba, za ki iya sallah da shi. Mun gane wannan? Sai kuma za ki zo ki wani, shi ma za ki iya wanke hannu. Idan baki samu ba, idan kika yi niyan wanka, kika wanke hannu, kika kurkura baki, kika yi shafan hanci, kika yi shakan hanci, kika fece, ko ki ɗebi ruwa ki kwarara a jikinki kawai. Mun gane wannan? Idan kika zo kina sauri za a tada sallah, za ki iya yin wanka, ki kwarara ruwa a jikinki baki ɗaya. Kin gane wannan? Ki kwarara gaba ɗaya, za ki je ki sallah da shi, saboda kar ki missing sallah. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Wace ce bata gane ba? Waye bata gane ba? Kun zauna kika, kuna nufin yanzu dukan kun gane ne? Zan tada mata ta zo ta mana. Kun gane ko ba ku gane ba? Kun gane? Alhamdulillah. Kun gane? Wa alaikum salam. Na? In za ka sallan juma'a kusa sallah muke, sallan daily prayers, sallan kwanaki bi sallah muke na daily prayers. Muna gane wannan? Idan kika gama haila, muna ji time yayi? Eh, Har time yayi? To ai bai ce time yayi ba. Muna ganewa? In an ce jinin haila, jini ne wanda yake fita baki ji ciwo ba. Muna maganan balagan 'ya'ya mata. Idan yarinya ta fara balaga, in kina da yarinyan ki yar karama, bari in koya muku wani abu. Idan kina da yarinyan ki yar karama, muna ganewa, wannan yarinyar da kike da ita yar karaman nan da kike da yarinyar na yar karama, kina zaune zaki ga tana son aiki. Haka ne? Duk abin da za ta yi, za ta zo ta fara taya ki ko? Tana fara balaga sai kiga ta fara ƙiwiya. Kun taba lura? Kuna lura? Sai ku ga ta fara ƙiwiya, sai son bacci. Kun san abin da ya sa? Saboda ƙwayoyin halitta ta na 'ya mata da zai sa mata a duwawunta, ya sa mata mamanta, ya sa mata, ya fara aiki a jikinta. Ƙwayoyin halittar ta ne ya fara aiki. Za ki ga wata ta fara rashin kunya, tana yi kamar za ta mayar miki da magana. Haka ne? Za ki ga wata duk abin da ke ajiye za ta ɗauka ta yi kyauta da shi. Haka ne ko baka bane? Kwalliyanta zai ƙaru, kwaɗayinta zai ƙaru. Haka ne? To idan iyaye ba su san wannan darasin ba, sai ki tsine wa yarki, ki ta faɗa faɗe, ki ta magana. Wannan ƙwayan halittanta ne ke canzawa a jikinta yake kai ta wannan wurin. Mun gane wannan? Ba kya gani idan mace tana da ƙiba, tana da ƙiuya? Wannan development ɗin ne a jikinta shine yake sa ta wayannan abubuwan. So me zaki ke kuma lokacin aiki ya ɗoru a kanki, me zaki? Wacce kenan ga ki giwan mata, kin san gyara gadonkin nan ka kai mama, ki gyara gado, ki gyara gado kyalkyal, sai iya kina taimakonta, kina taimakonta, ba barin ta zaki ba. Ta fara tura bakin nan, yanayi ne na halitta a jikinta. Zaki encourage ɗinta, kina kwantar mata da hankali, kina koya mata. Ke da Allah tashi ki je ki shashashan yarinya, kaza kaza, ni ba na son iskanci, wo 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 wo, ki ta magana har ki ɓata yarki da maganganu da ba shine ba. Mun gane wannan? Za ta zo lokacin saboda ƙiwiyan, sai ki ga wani lokacin ta fara zubar da abin ƙazanta. Za ki duba ta fara fidda harshe, gashi a hammata da ƙasanta. Ko a lokacin nan shekarunta idan ya kai ta fara balaga, azumi ya tabbata. Haka ne? Sai ki ce bata fara haila ba. Akwai wata ba za ta yi haila ba sai shekaru 15. Muna gane wannan? Sai shekaru 15. A lokacin idan ta ce tana so ta ci dankali, kar ki ce ba za a dafa dankalin ba. Wannan abin da yake sata, abin da suke da shi a gidansu, ko zogale, ki dafa ki bata. Shi yasa tarbiyyar yaya mata yake da wahala. Muna ganewa? Akan wannan 200 in baki mai da hankali ba, wani dan iska unguwa haka zai bata miki yarinya akan 200. Muna ganewa? Yaran mu idan mu koya, dan Allah mu daina tura yaran mu suna fita ƙarfe 4, ƙarfe 5 ɗin nan. Daga lokacin zaki fara koya wa yarinya zama a gida. Iyayenmu na da kakanni ai ba sa sake yara su fita da tsakar rana suna yawo da yamman nan. Amma yanzu har ƙarfe 9 dare, 10 dare, zaki ga wata a waje wannan ke ta siyan maganin soro. 10 dare ya mace ta fita ta je siyan maganin soro, kina zaune ba monitoring, baki san inda yarki take ba. Kar ki ji labari ma mai tallace a shiga uku. Akwai masu talla iri iri, kullun na fara. Akwai masu talla masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda suka san me suke yi. Mun gane wannan? Now idan kika zo yanzu wannan, kika ga yarinyar ki ta samu wannan, a dinga sa ta tana tsafta, su brassiere ta in nono ya fito, su brassiere ta, su pant ɗinta, a riga gwada mata. Muna ganewa? Sai a gurguje, idan an ce jinin haila, jini ne wanda yake fita daga jikin kowace mace mai lafiya daga shekaran haihuwa, wato reproductive age, wanda yake fita duk wata. Muna ganewa? Wannan shine normal cycle. Shekarun haihuwa jini yake fita, shekarun haihuwa jini yake fita. Mun gane wannan?